Sauti na huɗu, bayani kan aƙida da yake zo muku daga cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Sakamakon cewa wasu suna ganin cewar baya halatta a yi bincike kan aƙida, bincike kan lamarin sanin Allah, sifofinsa da ayyukansa, ko a yi munazara akan wannan al'amari mai muhimmanci, shi ne sa muke son mu ga mai Kur'ani ya ce game da wannan al'amari. Alkur'ani mai girma yana cewa wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Kada ku yi jayayya da ahlul kitab sai da abin da yake shine mafi kyau. Cikin surar Ankabut aya ta 46. Wajadilhum billati hi ahsan, ka yi jayayya da su da wacce take hi ahsan. A cikin suratun Nahal aya ta 125. Hakanan ihtijajin Ibrahim ya zo a cikin ayar surar Bakara ta 258, alam tara ila allazi hajja Ibrahima fi rabbih, wanda ya zo mana da hikayar ihtijajin Annabi Ibrahim da masu bauta wa taurari da wata da rana, da kafa hujja akan gushewarsu da cewa su ba ubangizai ba ne. Ashe kenan ya halatta a yi mujadala, a yi ihtijaji da wani musulmi, kamar yadda yake ya halatta a yi ihtijaji, a yi mujadala har da musulmi, domin tabbatar da gaskiya shine muhimmi, kuma ya zamanta billatihi ahsan da za ta zo a cikin bayani. Annabi sallallahu alaihi wa alihi, kamar yadda ya zo hadisi a Nuru Saklain juz'i na 3 shafi na 95 da juz'i na 4 shafi na 162, nahanul mujadilun fi dinillah ala lisani 70 nabiyan. Muni ake kira mujadilun a cikin addinin Ubangiji a harshen annabi 70. Wato annaba masu yawan gaske sun ambace su da wannan suna da albishir da zuwan mujadilun. Ya zo a hadisi daga Abu Muhammad Al-Hassan bin Ali Al-Askari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bai hana jidal a addini ba, amma ya hana ne bigairin latihi ahsan, da wacce ba ita bace hi ahsan, saboda Allah yana cewa ne illa billati ahsan, kamar yadda ya zo a cikin suratul Ankabut aya ta 46. Kuma ya ce kai kira zuwa ga Ubangijinka da hikima da yabo kyakkyawa, kai jayayya da su da abin da ya fi kyau. Shi ma a cikin suratul Nahl aya ta 125. To jidal billatihi ahsan, shi Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya umarni a yi. Amma Imam al-Askari ya ce, Imam Sadiq ya karɓo daga manzon Allah ya ce, amma jidali bigairin latihi ahsan an haramta shi. Ya ce Allah ya haramta shi akan shi'ar mu. Ya ce ya ko Allah zai hana jidal? A gane jidal anan da'iman wato tattaunawa da munakasha da kafa dalili kan al'amuran addini, shi ne zo da istilahin jidal, ba jidali na Hausa ba, jidali da istilahin Kur'ani a inda ya zo. Ya ce alhali Allah yana cewa wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Ya ce kuma tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Duba Bakara aya ta 111. Sai aka sanya alamin gane ilimin gaskiya da imani ya zama bisa hujja, sanin gaskiya da imani ya zama ƙarƙashin hujja, kuma ba zai yi ba sai jidali billati hi ahsan. Imam alaihi salam ya sake cewa amma jidal da wanda yake ba a hasan ba, kai jidali da wanda yake kan barna, sai ya kafa maka hujja da barna, kai kuma ka kasa bashi ansa, sai kuma kai musun wata magana ko kuma kai musun wata gaskiya, saboda ba za ka iya kare shubharsa ba, ba za ka iya kare dalilinsa ba, domin tsoron kada ya zama yana da hujja a kanka, sai kai musun wata gaskiya. To wannan jidali ne bi gairin lati hiya ahsan.
Wannan kuma haramun ne akan shi'armu, domin yana iya zama fitina akan raunanan 'yan uwansu, kuma ya zama fitina akan masu barna. Amma masu barna sai su sanyaya raunin shi wannan masoyin Ahlul Bait a matsayin hujjar galaba da suka ci nasara, sai su ji cewa barnarsu tana nan daidai. Amma raunanan shi'a masoya Ahlul Bait sai wannan ya bakanta musu rai, saboda suna ganin raunin wanda yake mai gaskiya a hannun wanda yake mai barna. Amma jidali da abin da yake shine ahsan, mafi kyau, shine abin da Allah ya umarni da shi ga annabinsa na cewa yi jidali da wanda suka yi musun ranar tashin alkiyama, yayin da suke cewa man yuhyil izam wa hiya ramim, suna masu musun tashin alkiyama, wanda Allah ya ce a ba su amsa da cewa qul ya Muhammad yuhyi allazi anshaha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Duba da surat Yasin tun daga aya ta 78 zuwa ta 80. Nan ne ma wani daga cikin sahabban Imam Sadiq ya ce masa, ya kai dan manzon Allah, shin manzon Allah ya ji dali? Sai ya ce da shi, a yanzu kana tsammanin manzon Allah zai saba umarnin ubangijinsa? Bai yi jidali da abin da Allah ya umarce shi ba, bai ba kowa labari game da Ubangiji kan abin da ya kamata ya ba shi labari ba. Ya ce to daga nan ne sai ya ce da shi, sai ya gaya masa hadisin addinai biyar da suka zo suka yi jidal da manzon Allah. Manzon Allah ya kafa masa hujja. Allah ya sa wannan hadisi a bahasi na tabbatar da samuwar Ubangiji, ko tabbatar da sifofin kaɗaitaka gare shi, ko kore masa ‘ya'ya, duk za mu zo mu yi bahasi kan shi. Amma farlar wanda ya yi jidal, ya kafa hujja akan gaskiya, ya faranta shi'ar Ahlul Bait, ya faranta ran Ahlul Bait, amincin Allah ya tabbata gare su, farlarsa mai girma ce sosai. Shi yasa yana da muhimmanci wanda zai iya kafa hujja ta gaskiya lalle ya fito da ita, ya kafa ta duniya ta sani, ya haskaka duniya, ya fito da raunanan mabiyan Ahlul Bait daga rauni, ya haskaka wanda suka saba musu, ya fito da su daga shubha, su gane hasken Ahlul Bait, amincin Allah ya tabbata gare su da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan farlarsa tana da yawa sosai, da fitar da su daga 'yan fashin addini, 'yan fashin aƙida, wayanda suke batar da mutane daga wasiyar manzon Allah. Ya fitar da su, ya gaya musu gaskiya su fahimce ta. Wannan fallarsa mai yawa ne da ta zo a cikin tafsirin Imam al-Askari a wurare daban-daban. Fallarsa ta zo a cikin tafsiri a shafi na 339, wanda yake nuna tsananin daraja da mukami mai girma ga wanda ya jidal, ya fitar da raunana, ya sanar da su shari'a da ubangijinsu. Hakanan sarin shafuffuka masu yawan gaske, idan an duba su kamar shafi na 341, za a ga wannan darajar mutumin ba za ta kirgu ba. Mutum ya koma zuwa ga wannan tafsiri ya ga ni'imomi da darajoji da Allah ya ba mutumin da yake da ƙarfi na kafa dalili akan gaskiyar addinin musulunci da annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, da kuma gaskiyar Ahlul Bait a matsayin su na makwafi kuma halifofi na manzon Allah. Da darajar wannan mutum take da kima sosai. A duba shafuka masu yawa tun daga shafi na 339 da shafuffukan da suka biyo bayansa, za a ga wannan farla mai yawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.